Rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci da kuma sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri na amsoshin tambayoyinku da kuma shawarwari. Wannan shine shirinmu kashi na 50 a yau 22 ga watan Rabi'u Sani, hijira 1447, wanda ya daidai da 14 ga watan 10 shekara ta 2025. Kamar kullum muna tare da babban malaminmu Associate Professor Abdullah Usman Umar Gadon Ƙaya. Muna yi wa malam barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ba tare da ɓata lokaci ba za mu shiga cikin shirin. Mai tambaya ta farko bayan sallama take cewa mijin ƙanwarta ne baya sallah, idan ta ce ya tashi ya yi sai ya ce zai dake ta. Abin yana damunta kuma kwata-kwata yau watan su 7 da aure, shine suke tambayar shawara don Allah ya kamata su yi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karo na biyu. Barkanmu da sake kasancewa a wannan fili namu na amsonci tambayoyi da shawarwari ga ma'aurata. Abu na farko shine yana daga cikin kurakurai da mutane suke yi kafin su yi aure, ba sa yin bincike akan halin ɗan da za su ba wa ɗiyarsu. Kuma Annabi ya ba da shawarwari dangane da sifofi na mutumin kirki da ya kamata ya auri 'yarku. To duk lokacin da aka kuskure ba a tsananta bincike ba, aka aura wa yarinya wani mutum sai ya zama bai da addini ko yana da raunin addini ko bai damu da sallah ba ko bai damu da kaza ba, to wannan za a yi da na sani, kamar yadda wannan baiwar Allah yau take kukan duka-duka watansu 7 amma mijin baya sallah, kuma idan ta ce ma ya sallan ya dake ta. To na farko dai shawara shine lalle iyaye su kira ta, su kira shi, a tabbatar da wannan zargi, kuma iyayenta su gaya masa cewa su fa musulmi suka ba wa diyarsu, ko dai ya dawo ya ci gaba da sallah ko kuma ku kashe auren. Ba wani dogon turanci, in dai bai zai sallah ba, bai zai bi Allah ba, to kar ku bashi yarku ita kuma ta je ta bi shi, duk da cewa kabarinta daban kabarinsa daban, don wanda baya sallah kafiri ne. Allah ya ganar da mu. Lalle ku je, lalle lalle a zauna da shi, ya tuba ya yadda zai yi sallah, kuma a sa ido a gan yana yin sallah din. In ya gyara ku ci gaba da zama, in bai gyara ba kuma ku kashe auren. Wallahu alam. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba wai take cewa dan Allah ya sunan sahabin da ya yi wa Nana Aisha sallah bayan ta yi wafati?
Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu.
To Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba yake cewa ko take cewa yayi wancan satin akan laifin raka yarinya zubar da ciki, an ce malam ya ce ya aikata babban laifin kisa, to shine ya ce yayi ta tuba da sadaka, shine yake tambaya wai zai iya yin azumi 60 na diyyar wannan ran?
Wato ba ina nufin yayi laifin kisa yayi kisan kai ba. Na ce kwatankwacinsa kamar ya sa an yi kisan kai ne. Ba za a kama shi da cewa ya kashe ɗan adam ba da za a yi masa diyya, ai za a yi masa haddi ba, ba haka ake nufi ba. Ana nufin ana mai wa'idi ne, ana tsoratar da shi ya taimaka an salwar da ran ɗan adam, ba wanda zai ɗauki kisa da makami ya kashe ba, ba haka ake nufi ba. Wallahu alam. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake tambaya wai ya halatta mutum ya ci bashin banki ya ja jari?
Bai halatta ba. Bashin banki in dai na ruwa ne, bashin banki in na riba ne. Amma bashin bankin musulunci irin su Jaiz Bank, irin su Taj Bank, irin su Alternative da sauran wasu bankuna wadda suna ƙoƙarin kamanta tsari na musulunci, wani ana iya zuwa a ci bashi a yi kasuwanci saboda ba sa mu'amala da riba. Su kuma yadda suke yi shine idan za ka yi kasuwa, za ka buɗe shago, za ka rinƙa sai da kaya, To za ka je ne kai cinikin kayan, sai banki su tura a yi invoice, su za su sai kayan. Idan suka sai kayan, bankin musulunci kenan, in sun sai kayan, kai kuma sai ka sai kayan a wajensu. Kamar kayan nasu ne, su sun ba da kuɗinsu, sun ba 'yan kasuwa kuɗi, kaga yanzu ya zama mallakar su. To kai kuma sai su yi ciniki da kai, su ɗora ma abin da za su ɗora maka, sai su gaya maka yadda za ka biya su bashin su, wanda wannan ba laifi ba ne kamar yadda malamai suka ba da fatawa, wallahu alam. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa ta yi allura ta family planning, ma'ana ƙayyade iyali kenan. To jinin al'ada na kwana 3 take, to amma sai da ya kwana 10 ya ɗauke. Shine take tambaya ya za ta yi da kwana kusan 7 ta yi ba ta sallah kenan, maimakon ta ƙara kwana 7.
Na farko dai ta duba yanayin jinin, wataƙila bayan kwana 3 za ta ga ya canja, to ya nuna sauran kwanakin na rashin lafiya ne. Idan kuma bai canja ba, iri ɗaya ne duka, baƙi yake zuwa, to ya zama al'adar ta ce ta canja daga kwana 3 ta zama kwana 7 kenan. To amma dai galiban masu irin wannan allura ta planning al'adar suna ɗan rikicewa, sai ta mai da hankali akan ainihin al'adarta ta da, kwanakin da take a da, sai ta ci gaba da amfani da su. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa idan mutum yana sallar dare, to wai kafin ya fara zai shafa'i da wuturi ko kuma sai ya gama?
Sai ya gama zai shafa'i da wuturi. Ai shafa'i da wuturi ita ce sallar da ake rufe sallah ta dare, ko in ce wuturi. Wannan biyun biyu duk sallar dare gaba ɗaya banda wuturin ai shafa'i ce. Haka sai an gama gaba ɗaya sai a wuturi. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa macen da take jinin al'ada, to da daddaren tana yi, so washe gari da ta tashi da safe sai ta ga ya ɗauke. So shine take tambaya za ta iya yin wanka ta ci gaba da azuminta ko kuma azumin wannan ranar ya wuce mata? Musamman.
Idan lokacin ɗaukewan jinin ne ya yi, kwanakin da ta saba tana yi na al'adan shi lokacinsa ne ya yi, kuma ta ga alamun ɗaukewar jini, za ta iya wankanta ta ɗauki azuminta. Amma matuƙar yana tsakiyar lokacinsa ne, ba azumi a kanta, ya ɗan tafi hutu ne kawai zai dawo. Amma idan ta san ƙarshen kwanakinta ne da take yi, shikenan sai ta yi wankanta ta yi azuminta. In kuwa tsakiyar jinin ne ko farkon jinin ne, ba za ta yi wani azumi ba, tana cikin al'ada kenan, wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa wai addu'ar da ake kama kan yara a musu, idan mutum yana da yara kamar guda 7, so wai zai iya karantawa a ruwa sai a ba su ruwan su sha?
Ya halatta, ana yin ruƙiya a cikin ruwa, a karanta addu'o'i a cikin ruwa a bawa mara lafiya ko mai larura ya sha, ya halatta, babu laifi.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa idan mutum yana cin abinci sai abincin ya ƙare aka zubo wani, kamar aka ƙaro kenan, shin wai sai ya sake yin bismillah?
Ba sai ya sake ba, inda yana cikin cin abincin ne. Inda yana cikin cin abincin aka ƙaro wani, kamar yara suna cikin cin abinci aka ƙaro wani, ko manya suna cikin cin abinci aka ƙaro wani. Amma idan an canja wurin zama ko kuma sabon abinci ne daban, sai a bismillah idan za a ci, wallahu alam.
Allah saka da alkhairi. Wannan take cewa ko yake cewa wai shin ya halatta mutum ya aske gemunsa ya bar gashin baki?
Bai halatta ba, ba a aske gemu a bar gashin baki. Manzo Allah faɗa a cikin hadisi, uful liha warhu shawarib, ku cika gemun ku, ku dandatse bakin gashin baki. Barin gemu sunnar annabi ne, raya sunnar annabi ne, kuma barin gemu shine bambanci tsakanin namiji da mace. Manzo Allah ya ce Allah ya tsine wa namiji da yake kamanceceniya da mata, la'ana Allahu al-mutashabbihina min ar-rijali bin nisa. Allah kuma ya tsine wa mata da suke kamanceceniya da maza.
Wa la'ana Allahu al-mutashabbihati minan nisa'i bir-rijal. Malamai suka ce aske gemu, mutum ya katse gemunsa gaba ɗaya, wannan kamanceceniya ne da mata, kuma akwai wa'idi a kai. Barin sunna a ta gemu wannan ƙauna ce ga annabi kuma ƙauna ce ga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma akwai lada ƙwarai. Da haka cire gemu bai halatta ba, haramun ne aske gemu gaba ɗaya. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa shekara ta 20, aurenta na biyu ne amma yanzu. So take cewa tsohon mijin nata sun saba suna ma'amala sosai ta aure, to amma wannan mijin nata kwata-kwata shi sai a yi wata ɗaya ma ko wata 2 ba su alaƙa aure ba, ita kuma abin yana damunta. To har dai ta gaya masa ran shi ya ɓaci. To ta ce ma dai tana kewar tsohon mijinta, to shine take tambaya yanzu wace shawara malam zai bata.
Magana ta gaskiya, a kullum mun sha faɗa, iyaye idan za ku aurar da 'ya'yanku ku rinka aurar da waɗanda suke daidai ya su. Yanzu ba mamaki wannan yarinyar da ga yarinya ce karama kamar yadda kace shekara 20.
Shekarar ta 20, shi wajen 50.
To ka gani, nan ba wa 'yar shekara 30 tsakanin su ya tsufa ya gaji, kuma yana da wasu matan, ba zai iya yi da ita ba. Bayan da za ka haɗa sabuwar mota da tsohuwar mota a titi ka ce wai gudun sai iri ɗaya, ba zai yi ba. Kurakurai ne iyaye suke yi da kuma su kansu matan, musamman idan mutum yana da ƙarafa sosai a tattare da shi, to sai ka ga komin tsufansa za ga an aure shi. Kenan yanzu wannan yarinyar ta je ta auri wanda ta fi ƙarfinsa, ta fi shi ainihin wato ba ni sunan shi buƙata. Ba zai iya miki komai ba tunda shekarunsa sun yawa, rashin lafiya wataƙila ya kassara shi, nauyi ya yi masa yawa, rayuwa ta abu nan ba zai iya yi miki yadda ke so ba. To kuma da ki wayi gari ki zo kina tunanin tsohon mijinki da ya mutu, wataƙila sheɗan kuma ya tsallaka ta je ta kama buƙata a waje. Ki nemi ya sauƙe miki kawai, ki je ki auri wadda za ki iya yi da shi, zai iya yi da ke, zai fi miki sauƙi. Na baki wannan fatawa ne saboda da ki je ki ci gaba da fasadi da ɓarna, ko ki faɗa cikin tsananin sha'awar da za ta iya kai ki ki saɓa Allah, to gwanda ki kashe auren ki nemi wani wanda za ki iya yi da shi. In kuma za ki yi haƙuri sai ki je ki ta haƙuri. Amma dai akwai cutarwa, wata guda, wata 2 akwai cutarwa. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa wai tana fama da aljanu amma wai rauhanai ne. To wai suna so ta dinga ba da magani, to yanzu dai ta ma fara yin tofi a ruwa har ana warkewa. Wai ta ce babu, wai shine take tambaya babu saɓo a cikin abin da take yi, shin abin da take daidai ne?
Ba daidai ba ne, kuskure ne. Malamai sun hana mu gaskata aljanu, kamar yadda hadisi ya zo cewa a cikin maganganunsu guda 100, 99 duk ƙarya ne. To yaya wanda annabi ya masa shaida cewa maganganunsa 99 duk ƙarya ne zai zo ya rinƙa baka magani kana ba mutane? Kuma ke wace ce za ki zauna aljani yana baki magani kina bayarwa har kin fara? Ki je ki tuba, za ki wayi gari kina ma shirka da Allah baki sani ba. Akwai haɗari wannan abin da kika shiga, ki je ki gyara tauhidin ki, ki kyautata alaƙa da Allah, ki daina alaƙa da waɗannan mugayen halittu waɗanda suna zaluntar mutane ne. Kuma daga baya za ki zama wata boka-boka. Duk wani boka kuma kafiri ne, ɗan wuta ne, wuta zai shiga. Saboda ya kafircewa abin da Allah ya turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah shi kiyaye shiryar da ke. Maza ki je ki tuba. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa idan mace ta manta tana sallah ta ɓoye karatu a gurin bayyanawa, idan ta idar ya ƙabli za ta yi ko ba wanda za ta yi?
Sujada ƙabli za ta yi. Za ta yi sujada ƙabli. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa mutum ne ya shafa'i da wuturi kafin ya kwanta. Idan ya tashi cikin dare zai iya yin nafila ko ba zai ba?
Zai iya yi mana, wanda ya shafa'i da wuturi ya kwanta, in ya tashi da daddare raka'a biyu zai ƙaro kawai tunda ya riga ya wuturinsa. Ya biyu ya sallama, ya biyu ya sallama, ya biyu ya sallama, ya biyu ya sallama. Zai iya yi. Na'am.
Allah ya saka.
Ko kuma ya kawo wuturi ƙwaya ɗaya ya haɗa da wancan kenan sai ya sallama, sai ta yin biyu biyu biyu, daga baya sai ya ƙara ɗaya. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa mutum ne yake da kuɗin da sun kai nisabin zakka, Amma yana siyan wai ma'adanai yana gyarawa, yana siyarwa idan shekara ta zagayo, yana ajiyewa. Shi ne ke tambaya idan shekara ta zagayo zai yi lissafin kayan ya fitar da zakkar ko kuma iya kuɗi zai yi lissafi?
Kayan da yake da shi a shagonsa su zai buga lissafin su tunda sun kai lissafin zakka. Sai ya ga kayan da yake da shi kadara sun kai na miliyan nawa. Sai ya buga wannan kashi 40 ya cire kashi ɗaya ya bawa kashi Allah. Haka zai yi. Na'am.
Ok, yake cewa kuma akwai wani inji haka, shi ma kuɗinsa ya kai miliyan 20. So shi ma za a dinga fitar masa zakka?
Duka ai a matsayin kadara ce, duk haɗe su zai duk a matsayin kadarar da yake neman kuɗi da ita. Sai ya haɗe su ya buga kuɗinsu sai ya cire kashi 40 ya ba da kashi ɗaya. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa wai suna Atiku ma'anarsa da kuma alkunya ne ko kuma suna ne mai zaman kansa?
Atik wato sifa ne, alkunya ce, ana nufin yantacce daga yanci ne, daga yanci ne. Shi yasa duk wanda ake ce Abubakar sai a ce Atiku. Eh, Atiku ne amma bil qaf in Atiq ne. In Atik ne kuma tsohon abu da daɗe. Na'am.
Wannan take cewa macen da take yin jinin al'ada kwana 4 sai ya zo yini ɗaya ya tafi, washe gari bai zo ba. Sai ta yi wanka tana gamawa sai ya dawo, sai ya ƙara ɗaukewa tsawon awanni. So shi ne take tambaya za ta iya yin ibadarta?
Ba za ta yi ba. Ku daina yin kuskure, daman kin san kwana 4 kike yi. Sai ki jira shi sai ya gama kwana huɗunsa. Ai ba wai jinin zai ta zuwa 24 hours ne ta ɗiga, ai sai ki mutu. A'a, yana iya zuwa ya ɗan ɗauke, sai ki bashi kwanakinsa. In kwanakinsa suka ƙare sai ki je ki wanka ki yi ibadarki. Da haka ba za ki, tunda babu alamar ɗaukewansa a lokacin, kuma lokacinsa ma bai ka gani tana yi kuma ya sake dawowa, daman bai tafi ba. Hutu yayi kawai. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa Allah ya jarabce ta da wata jinya kusan shekara guda kenan tana fama. Asibiti, maganin gargajiya, sai ta ji sauƙi amma dai abin bai tafi ba. To mijinta wai baya kula ta, baya ba da kuɗin magani, ya ƙyale ta, sai dai ta yi wa kanta. Ya ce shi babu ruwan shi, kar a sake faɗa masa duk abin da ya shafi jinyarta. Ta ce har na 'ya'yanta ma duk baya yi, shine take tambaya daidai ne abin da yake kuma ya za ta yi?
Ba daidai ba mijinki yake, kuskure ne kuma zalunci ne yake. Wannan ba sai kin tambaya ba, ba daidai ba ne, kuskure ne, zalunci ne. Muna fatan Allah baki yadda za ki riƙe kanki da 'ya'yanki, ki ci gaba da zaman auren a haka. Idan kuma baki da hali, ki nemi taimako a waje, in babu hali ki nemi ya sauwaƙa miki. Saboda ba zai iya riƙe auren ba. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa su uku ne a wajen mijinsu, ita ce amarya. To amma ranar kwananta wai idan zai yi tafiya sai ya tafi da ita. Shine take tambaya hakan da ake yi daidai ne?
Ranar kwanan wa?
Ita amaryar, ita ce wacce ta rubuto tambayar.
Ranar kwanan amaryar?
Eh.
Sai ya yi tafiya da ita?
Idan zai yi idan tafiya ta kama shi dai ko kuma dai yana setawa ne, yana yawan dai tafiya da ita ranar kwananta.
In ranar kwananta ne babu laifi tunda kwananta ne. Yawwa.
Sauran baya yi da su.
To wannan kuma idan ya yi ƙasdan ne da nufin ya fifita ta akan saura, ya aikata haram. Wala tamilu kullal maili fatadharuha kal mu'allaqa. Walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum. Fala tamilu kullal maili fatadharuha kal mu'allaqa. Wanda Allah ya hana mutum ya nuna bambanci tsakanin matansa guda biyu. Amma dai wannan tun da ranar girkinta ne ko ina ma je da ita bai laifi ba, wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa ‘ya'yan abokiyan zamanta take son ta koya wa karatu, amma idan ta tuna abin da iyayensu suka mata akan yaran sai ta ji kawai ta ƙyale su. Shine take son malam ya bata shawara.
Ta yi don Allah, tunda Allah ya bata ilimin da za ta yi, kar ta ɓoye ilimi. Shi ilimi kana ba wa masoyinka da maƙiyinka gaba ɗaya. Kuma abu na biyu, ai iyayensu ne suka yi mata ba daidai ba, ba su yaran ba. Ki taimaki yaran, watakila su za su taimake ki, su taimaki naki yayan. Watakila iyayen su mutu, ki zama ke ce uwar kuma ki zama ke ce wadda za ki ci moriyarsu. Ko da wasa kar ki zuciya ki ce ba za ki ba su ilimi ba, ko na addini ko na zamani. Ki je ki taimaka musu, kar ki duba da abin da iyayen suke ki, dan Allah, dan Allah zai baki lada insha Allah.
Allah Allah ya saka da alkhairi. Wannan ta ce idan Allah tana so malam ya ja hankalin maza masu riko da sunna dangane da auren mata masu buƙata ta musamman, PWDs kenan, person with disabilities. Shine take tambaya, take cewa suna da buƙata, su masu buƙata ta musamman ba su da dama auren miji ahli sunna ne mai addini. Ta ce don Allah malam ya ja hankalin yan uwa masu albarka su taya ta da addu'a Allah ya bata miji na gari. Shine abin.
Amin. To amma ita wannan me dalili za ta ce sai Ahlus sunna kawai?
To ina ga
Me yasa za ta ware sai Ahlus sunna?
Ita ahli sunna ce ina ga.
To na gane. To amma dai kamar tambayar nata sai nuna cewa kamar Ahlus sunna ne ba sa auren masu buƙata ta musamman, wanda wannan ba daidai ba ne, kuskure ne gaskiya. Kawai dai ke ce ke Ahlus sunna ne, kina son Ahlus sunna. Amma maganar ta abun dubawa ne, maganar ta gaskiya ne, amma ba wai matsalar Ahlus sunna ba ne, kowa ma yana cikin matsalar. Yawayan mu mun sha yin karatu a nan muna faɗa ba a kulawa da masu buƙata ta musamman, masakai, guragu, masu shan inna, masu makanta, masu dai larurori dai da bukatu na musamman. Gaskiya ba su fiye farin jini ba kuma ba a fiye auren su ba, sai kaɗan daga cikinmu. Kusan da wahala ma kaga lafiyayyen mutum ya je ya auri mace makauniya, da wahala kaga lafiyayyen mutum ya je ya auri gurguwa ko kuturwa ko wacce take mai ɗingishi ko mai ido ɗaya ko mai yawanci dai gaskiya ba a kula da su. Kuma wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. A ni kaina wannan tambayar ta ta mun wa'azi wanda ya kamata mu ci gaba da faɗakar da mutane, mu zaburar da su alherin auren irin waɗannan mutane. Akwai auren, akwai kuma jihadi da taimako a ciki. Ba wani abun da mutum zai ragu don ya auri mace makauniya, Allah zai ba shi lada, ko ya auri mace musakiya, ko ya auri mace mai wata larura ta musamman, ya yi jihadi kuma Allah zai ba shi lada akan wannan jihadi da ya yi. Kuma babu wani dalili a shari'a da ya ce wai mutum Ahlus sunna ko ba Ahlus sunna ba kai ya je ya auri mace mai rauni. A'a, da yake shi dai aure ra'ayi ne, fanki ma taba lakum, Qur'ani ya ce masna wa thulatha wa ruba. To sai mutane suke fifita kyau, suke fifita halitta, suke fifita kaza, suke fifita kaza. Amma magana ta gaskiya, wannan yarinya abin da ta faɗa gaskiya ne. Idan har kowa ya ce sai ya darje ya zaɓi mai kaza mai kaza, to waɗannan masu buƙata ta musamman ya za a yi da su? To sai a ce kuma idan baki samu auruwa ba, sai a nemi wani irin ki mai buƙata ta musamman, sai a haɗa ku tare, sai a taimaka muku. Wannan dai matsala ta masu buƙata ta musamman karatu ne yake buƙata mai zaman kansa, yanda ake tozartar da su a gwamnatance, yanda ake tozartar da su a zamantakewar yau da gobe, yanda ma ba a kulawa da su. Hatta yanzu masallatai za ka ga masu ba da taimako da azumi ko waye, da wahala ka ga an buɗe wani shafi na musamman na kula da masu buƙata ta musamman. Ana ta maganan dai taimakon marayu, amma ba da wahala ka ji an ce bari a ba da taimako na musamman ga masu buƙata ta musamman. Allah ya taimake ku, kuma Allah ya sa gwamnati ta kula da ku, masu kuɗi attajirai masu buɗe wurare na kulawa da ku. Wannan mata baiwa Allah sai ka riƙe wayarta. Idan Allah ya sa cikin karatun nan da muka yi wani ya ga zai yi jihadi, zai taimaka mata, to sai a karɓi lambarta, sai a haɗa su a je a tafafata. Allah ya ba da nasara da dacewa.
Amin.
Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa wai abokiyar zamanta ce take mata fuska biyu, ba ta nuna wa mijinsu komai. Shi yasa kowane abu ta mata, idan ta ce wa mijin gashi an mata abu, sai baya yadda, amma ita kuma duk abin da ta ce aka ce ta yi sai ya mata magana. Shine take cewa abokiyar zaman ta fa ta tsane ta. Shine take so malam ya bata shawara.
To shawara anan, mijin naku ne yake da rauni. Shi miji cewa aka yi adalci tsakanin ma'aurata guda biyu, bai kamata ya rinka karɓan zancen ɓangare ɗaya yana aiki da shi, ɓangare ɗaya ba aiki da shi ba. Idan ma abokiyar zaman ki tana da hali mara kyau, to mijinki shi ma yana da hali mara kyau kuma yana da rauni. To amma abin da kullum nake gaya mata, kowa ta san cewa zaman kanta take yi, kowa ta san cewa zaman kanta take yi, ba zaman abokiyar zaman kike ba. Idan ta cutar da ke, ki nemi hakkinki cikin hikima da basira. In ta zalunce ki ma, ki nemi hakkinki cikin hikima da basira. Sannan kuma ki ƙoƙari ki faɗakar da mijinki ya gane Rashin adalcin da yake a tsakaninku na fifita wata akan wata, wannan zai iya kai shi ma ya shiga cikin wuta. Sai ki haƙuri, zama da kishiya a wannan ƙasa sai an yi haƙuri. In kin bar gidan ma kika tafi wani gidan aka haɗa ki da wasu kishiyoyin, ba ki san kuma ya halin su yake ba. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa tana so a yi mata bayani akan falalar azumin nan na kwana 3 a cikin kowane wata. Sannan shine take cewa kuma idan mace tana haila a waɗannan kwana ukun ya za ta yi?
To, a maganar azumi dai kwana 3 a kowane wata hadisi ne tabbatacce daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, sunnar annabi ne. In mutum ya ga dama, malamai sun saɓani ko dai a yi shi 13, 14, 15, ayyamul bid kenan, fararen kwanaki, ko kuma duk kwana 10 a yi ɗaya, kwana 10 tsaki a yi ɗaya, kwana 10 na ƙarshe a yi ɗaya. Wasu malaman ma suka ce in ka haɗe ukun kawai ka yi su a wuri guda shikenan ka sauke wannan nauyi. Salasu ayyamin min kulli shahr yana da falala ƙwarai, kuma Allah zai rubuta mutum kamar yayi wata guda yana azumi ƙwarai da gaske. Da kuma falalar azumin Litinin Alhamis shi kuma ya fi na kwana 3 a wata, saboda Litinin Alhamis guda nawa za a samu a wata? Guda huɗu. Takwas, a'a ya fi takwas.
Da sati guda biyu, sati 4 ne a wata.
To biyu.
8 ko 9.
Litinin 8.
A Litinin 4.
Litinin 4.
Alhamis
Alhamis 4. Yau to kaga Yawwa, to kaga wanda zai azumi sau 8 Allah ya taimake shi, kaga ba za a hada da wanda ya ƙwaya 3 ba.
ko 9 ma.
Sai mai ita ce wai ɗayan?
Idan suka zo mata a kwanakin haila.
Idan sun zo cikin kwanakin haila ba za ki ba. Sai shikenan Allah zai baki ladanki kamar yadda hadisi ya zo sai duk wanda ya saba yana aikata wani aiki na alkhairi sai bai samu damar yi ba, Allah zai rubuta masa abin da ya saba yana yi. In kuma kika tsallake kika bari bayan waɗannan kwanakin kika yi su a wasu kwanakin dai, Allah zai baki ladan gaba ɗaya. Jam'an bainal husnayaini. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa idan ya shigo masallaci ranar Juma'a ana kiran sallah, zai yi nafila ne ko kuma ya jira a idar da kiran sallah?
Abu guda biyu ne. Idan yana son falalar amsa kiran sallah sai ya jira yana tsaye har a gama kiran sallah ya amsa kiran sallah. Tunda wannan manzo Allah yana cewa duk wanda aka kira sallah ya bi kiran sallan kuma ya masa addu'a Allahumma rabba zai da'wati tamma har zuwa ƙarshe, yi salatin annabi kamar yadda a Sahih Muslim, to ceton annabi ya tabbata gare shi. To kaga ya samu wannan falala. Sannan kuma bayan ya gama bin kiran sallan kuma sai ya zo ya yi nafila, ya gaida masallaci tahiyatul masjid, to shi ma ta falala ne. Kenan inda zai tsaya din ya bi kiran sallan ya nafilan, to wannan ya fi ƙwarai da gaske. Idan kuma zai yi nafilar sai ya bari bi kiran sallan ba, shi ma babu damuwa, yana da wannan damar zai iya yi, wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Sai tambayar shi ta gaba yake cewa wai zai iya yin bismillah kafin a kira sallah ko iqama? Idan mutum zai yi iqama ko zai kira sallah zai iya yin bismillah?
Zai iya yi, amma ba lalle yayi da a fili ba, tunda ana so dai duk abin da mutum musulmi zai yi ambaci Allah. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa ya halatta lokacin da za a tada iqama ta sallar farilla mutum da ya tada nafila lokacin, saboda yana son ya samu falalar rakatan alfajr, saboda ana tsawaita wai sallah asubar har ya idar ba a yi ruku'u ba.
Zance mafi inganci bai halatta ba, saboda hadisi da ya zo daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa idza uqimatis sala fala salata illa maktuba. Idan aka tsayar da sallah to babu wata sallah ce ta farillan nan. Da zarar an fara sallah ta farilla a masallaci, to wannan lokacin gaba ɗayan sallah farillan ce. Da haka mutum ya zo ya kama nafila, ai abin da zaka samu a cikin farillan nan ba zai taɓa kwatantuwa da nafilan da zaka yi ba. Shi yasa wasu malaman ma suka ce ma ai babu ma sallar ma, da an tada iqama inda ana farilla, to ko da kana kabbara wata sallah ta nafila babu ita ma. Dan annabi ce fala salata illa al-maktuba. Wasu kuma suka ce la salata kamila ne, babu cikakkiyar sallah ne. Akwai sallar amma dai ba cikakkiya ba ne, saboda ka cakuɗa ta ga farilla ga ta. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa menene ko yake cewa menene hukuncin mace wai sai ta sa ƙaramar riga ko Wacce dai bata rufe mata jikinta ba haka, kuma sai ta sa hijabi sai ta fita unguwa. So da alama ana ganin jikinsu irin waɗannan, kuma ana ganewa ba su sa babbar riga ba, mostly ƙaramar riga suke sa. Shi ne ki tambaya menene hukuncin.
Idan mace ta saka wata ƙaramar riga ko wani ƙaramin kaya a cikin jikinta, in ta sa wani babba ya rufe shi, in dai ya rufe ba a ganin tsiraicinta, to wannan ba laifi ta yi ba, daidai ne, tunda dai daman meye ne ba a so, ai kar a ga tsiraicinta. Ba a damu da na cikin ba, ko da ba komai ma a jikinta, amma dai ta an tabbatar kayan da ta sa ɗin, kamar yadda aka kawo sifar hijabi mai tsawo, mai kauri, mai duhu, mai faɗi, mai yalwa, mai lulluɓe jiki, wannan ba laifi. Amma in ta saka 'yan ƙananan kaya, ta ɗora babban kaya, after dress ke cewa ko, to kuma ya zama transparent ne, ma'ana ana shafaf ne, ana hango kayan ciki, to kaga wannan wani bayyana ado ne na fitina, to wannan haram ne. Irin wannan kwalliya haram ne, yana tada sha'awar maza kuma yana bayyana tsiraici. Haramun ne mace ta irin wannan shiga. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa ita ma su biyu ne a wajen mijinsu, amma ta farkon wai tana ba su matsala. Ta yi ƙoƙari don su zauna lafiya, amma kullum zaginta take, ba ta son ta yi magana da ita. Ta ce ba za ta taɓa mata magana ba ma. Shine take tambaya ya za ta yi, tana jin tsoron kada ta mutu da laifin rashin yi wani magana ko gaba ya kama ta. Shine take so a bata shawara.
Mutum yana da dama, abokin amayya da gaba yana da dama ya ce shi bai zai maka magana ba, amma kuma kai ai ba da ikon ya hana ka kai masa magana. Za ta iya cewa ita ba za ta yi mata magana ba, amma ita ba ta isa ta hana ta yi mata sallama ba. Abinda shari'a ta ce, daman ba dole sai an yi hulɗa 100% ba. Duk wanda ya ce baya son mu'amala da kai shikenan, quite alright. In kun haɗu kai mai sallama, in baka haɗu ba yi harkarsa kai harkarsa. Idan bai da lafiya ka gaishe shi ba dan halinsa ba, in alheri ya same shi ka masa farin ciki ba dan halinsa ba, shikenan sai a zauna lafiya. Da haka in kun haɗu da ita a gidan biki ko taro da miji ya haɗa ki mata sallama, ko ta amsa ko bata amsa ba, mala'iku suna amsa miki. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa menene hukuncin wai mata aure ta shiga mota zuwa wani gari kuma a sa mata wani ƙato a kusa da ita? Ta ce jikinta yana gugar jikinta. Ta ce kuma dole ce tafiyar ta kama ta. Shine take.
Asali haramun ne mace ta haɗa jikinta da wani namiji, ma haram ne ya haɗa jikinsa da matarsa ba. Haram ne wannan, kuma zina ce. Al'ainu tazni wa zinaha nazru, wal yadu tazni wa zinaha al-batsh, wal rijlu tazni wa zinaha al-khuta, wal farju yusaddiqu dhalika aw yukadhibu. Ido yana zina, zinan ido tsira ido a kalla na sha'awa, shi ma zina ne. Hannu ma yana zina. Me zinan hannu? Taɓa jikin mace, ya taɓa mace. Kafa ma tana zina. Me zina kafa? Takawa ta je inda za a yi barna. Farji shi ke gaskata wannan ko ya ƙaryata. Haka wannan tsari na gargajiya da muke yi, ko in ce na maguzanci da muke yi, a je a motar haya ana haɗa matar aure ko yarinya budurwa da samari a titi a kujera ɗaya daga Kano zuwa Maiduguri zuwa Kaduna zuwa Abuja, wannan haram ne. Haram ne haɗa maza da mata a kujera ɗaya, haram ne. Haka duk wani mai aikin union ko mai aikin kamasho ko direban mota ya kula da dokar Allah a cikin tuƙinsa, a ware mata daban, maza daban. Da haka idan kin je ki yi ƙoƙari ki zauna inda ba za a haɗa ki da namiji ba. Idan kuma babu to ya zama larura, amma dai kuna cikin haramci. Ya zama larura bayan da zaki ne ki ƙoƙari ki matsa dai koya. Amma abin tausayi ma malam, za ga motocin nan namu yanzu duk inda aka ci gaba malam, mota kujerar dire, kujerar nan ta fasinja mutum biyu ne ko mutum uku A baya.
A baya. A gaba mutum ɗaya.
Yawwa, amma mu mutum huɗu suke sawa.
Ƙwarai kuwa, biyu a gaba.
Wallahi kaga wannan zalunci ne, kuma ba wanda zai gyara wannan sai gwamnati. At least akwai takurawa a sa mutum huɗu a kujera, mutum huɗu. To wai an ma saba, a ai mutum huɗu ne, ko matar aure ko budurwa ko yarinya ko wani, sai a haɗe su. Haramun ne haɗa jiki da mace. Haka masu acaɓa, haram ne ɗan acaɓa, haram ne ɗan acaɓa ya goyi mace. Sana'ar acaɓa ana goyon mace Mutum ya goya mace a gadon bayansa, jiki na taba jiki, haram ne. Haram ne ita mace ta hau bayan namiji, haram ne shi ma namiji ya hawar da mace a bayansa. Haram ne kuma zina ce. Don haka ya kamata a kiyaye kuma a yi taka tsantsan.
Ko napep.
Ko keke napep shi ma suna haɗa maza da mata a daidai sahu kenan. Shi ma duka haram ne. Ya kamata a karantar da su su san akwai dokar Allah a kansu, kuma mutum yana neman albarka ya daina abin da zai fusata Allah. Amma wani abin bakin ciki, wata ƙungiya sun turo mini cewa a Kano suna da keke napep, keke napep, a sau a sau na mata, wanda mata ne ma direbobin. Kuma wannan ƙungiya sun yi ƙoƙari sun saka wani adaidaita a cikin garin Kano saboda su yaye wa mata baƙin cikin da suke haɗuwa da shi na cakuɗuwa da maza. Suka ce amma abin da zai bakanta maka rai shine wasu matan ba sa hawa babur, in sun ga mace ce mai tuƙa ba za su hau ba. Ni kaina na gani da idona, sai ga in mace ce ta yawo ce ta murɗa tana ƙona mai, ba a hawa. Matan ba su hawa. Sai ka ga mace ta zo ta tsaye da adaidaita sahun da za a haɗa ta da namiji, wallahi sai Allah ya ƙona ki. Kuma ba ku da hanzari, ba ku da uzuri a wajen Allah. Da haka a taimake su waɗannan bayin Allah da suke ɗaukan mata zalla, a taimaka musu. A rinka ɗaukan su shata suna kai mata asibiti, kuma ku rinka zuwa gurin mata kuna yin aiki. Kuma ba laifi ba ne mace matar aure ta sa niƙabinta da hijabinta tana yi. Abun mamaki, abin da zai burge ka, ni dai duk wacce na taɓa gani tana tuƙa babur ɗin adaidaita sahun nan, wallahi har da niƙabi a jikinsu, da hijabinta da niƙabi. Kai malam, Kano in an so a yi addini za a yi malam. Abun zai baka sha'awa ƙwarai da gaske. To amma ba a patronizing, malamai ba sa ta tallata su a wajen karatuttuka, a yi ta bayani da muhimmancin haka, ba a ma damu da su ba. Sannan kuma su kansu matan akwai shakiyai a cikin matan, sun fi so su hau inda za a haɗa su da namiji. Wallahi wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. Kuma yana da kyau a rinka ɗaukan su a ƙarfafi kasuwancin nasu, saboda sun yi don Allah ne, don su nuna mana cewa suna Kano akwai tarbiyya. A rinka ɗaukan su shata suna kai yara makaranta, 'yan yara 'yan firamare, 'yan naziri, su rinka zuwa da sassafe su kai su, kun ga sun samu na balance, su kuma dawo da su. In dai yara ne maza ƙanana babu laifi. Sannan kuma a rinka hawa, sannan kuma ƙungiyar ku rinka focusing akan asibitoci. Yawanci mata sun fi zuwa asibitoci da kuma bakin kasuwanni da gidajen biki haka na mata, da inda ake taron gidajen biki, sai ku je ku yi parking da su tsaya bakin titi suna tsare 'yan adaidaita sahu maza wanda su tsare ku. Wannan abun ya burge ni ƙwarai. Na san mun sha yin huɗuba akan attajirai masu kuɗi su rinka samar da adaidaita sahu, adaidaita sahu ana ba wa mata, an samu rage zaman banzan mata, kuma an sama wa mata sana'a. Kuma babu wani haramci a ciki, tunda mace ce za ta tuƙa, ta sa hijabinta da niƙabinta, kuma za ta ɗauki 'yan uwanta mata. Ba wani haramci a ciki, an sama musu sana'a, an taimake su. Muna fatan Allah ba mu dace, Allahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan kamar dai ita ma an amsa shigen tambayar, wai idan mutum ya zo masallaci ya kabbara nafila ya yi raka'a ɗaya, sai aka tada iƙama za a tada sallar farilla, shine ke tambaya zai ƙarasa ne ko kuma?
Sallamewa zai je bi, ya sallame ya je bi, shine zance mafi inganci. Idan uqimati sala fala salata illa al-maktuba. Wasu malaman sun ce ya ƙarasa da gaggawa da gaggawa, wasu sun faɗi haka, amma dai zancen da ya fi inganci shine ya sallame ya bi don samun falalar farillar. Minti ɗaya da zai rasa a cikin sallar farilla, minti dubun nafila ba za ta ba shi ba. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa aure yake so zai ƙara, amma akwai matsala a tsakanin su. Shine ke so malam ya bashi shawara da kuma ƙarin bayani ya ake riƙe mace sama da ɗaya a musulunci.
A wannan gida zai zo a mai karatu ai malam.
Lecture ce guda.
Ƙwarai da gaske.
A taƙaice.
Gida zai zo a masa karatu. Na farko dai wanda zai ƙara aure ya zama yana da iko, don sai da iko. Wanda bai da iko kai ya ƙara aure. Mun sha yin bayani akan halin da mutane suke ciki a yau na auren sha'awa, auren yayi, auren abokina yayi nima na yi, a na ga wata ta burge ni nima sai na aure ta, A'a wallahi wannan kaza, da ma masu tausayi ma, auren tausayi. Bai da hali amma tausayi ya sa ya je ɗebo kaya ya zo ya zuba a gidansa, baya iya ciyarwa, baya iya ɗaukar nauyi. In ka ganta ka tausaya mata, ka tausaya mata sosai, ka mata addu'a, ka mata hanya, ka taimake ta. Amma ka je ka ɗauko abin da ba za ka iya yi ba, ka tozartar da ita, ka tozartar da sauran matanka, ka tozartar da kanka. To kaga Allah fa ba ƙyale ka zai ba cewa ai ka je ka auro ta ba ka da hali, ba ciyarwa, ba ɗaukan nauyin asibiti, ba ɗaukan nauyin larurar rayuwa. Wannan ba daidai ba ne. So dole in za ka yi aure ya zama akwai istita'a, akwai iko, akwai halin zuwa. Idan ba halin yi kai, sannan kuma ya zama kana da tsayayyen ra'ayi, kai namiji ne cikakke a gidanka, za ka iya tsawatawa duk wacce ta yi ba daidai ba, za ka iya mata fata, kuma ba za ka karkata zuwa ga wata ba saboda son zuciya ko zalunci. Muhalli yana da kyau, samun wadataccen muhalli idan mutum zai ƙara aure ya fi daɗi, kowa da wurinta ya fi daɗi, ya fi kima, ya fi daraja. Kuma ko annabi ma sallallahu alaihi wasallam, duk talaucin da ake rayuwa a zamanin shi, kaga ai matansa kowa da ɓangaren ta. To kai ma ba laifi idan ka kula da kowace mace, ka sama mata ɓangaren ta samu privacy, wani abu ne mai kyau. Sana'a mai ƙarfi da ci da ciyarwa, wannan larura ne a zaman aure, in kana da shi sai ka yi. Kuma dole sai ka zama mai haƙuri, saboda duk wanda yake da mata zai ƙara ta biyu, to sai ya yi zama mai haƙuri, saboda matarsa ta farko za ta tada hankalinta, za ta shiga tashin hankali, za ta shiga damuwa. Idan Nana Aisha, Allah ya mata rahama ya ji kanta, bata kuɓuta daga kishi ba, tana cewa ita ma mace mai kishi, to ya za ka hana yar wani kishi? Kana aurenta za ka ƙara aure, ba za ta nuna damuwarta akan kishi ba? Dole ta nuna, musamman idan ana zargin ka baka da adalci ko ba za ka iya kulawa da hakkinta ba. So gaskiya dai babbar magana ne ƙara aure, amma sai an shirya. Allah ya baka nasara, Allah ya baka dacewa, kuma Allah saka ka zalunci abokiyar zamanka. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa tana da aure da yara huɗu. To ta ce kusan shekara 11 kenan tun bayan dawowarta gida haihuwar fari, sai aka turo ƙanin mijinta. Ƙanin mijinta ya zo ya zauna a gidan tare da su. Ta ce da ban ɗaki ɗaya ne ma a gidan, na cikin ɗakinta shi ƙanin mijin yake shiga ya yi amfani da shi. Daga baya dai aka samu aka yi masa wani toilet ɗin a baya.
Ina mijin?
Yana nan, tare suke. So ta ce ba ta samun sakewa kwata-kwata. Idan ta yi baƙi ma wani lokacin baya tashi, sai dai su shiga ɗaki.
Shi ƙanin mijin?
Ƙanin mijin yana zaune a falo. An samo mai aiki ma, daga baya dai ya daina aikin. So abin da yana damunta. To babban abin da ma yake damunta yanzu, ta ce kwanaki mijin nata ya yi tafiya, sai aka kama ƙanin mijin wai yana yin wasan banza da yaran maƙota. Har abin aka tashi rigima dai, yana wasan banza da hirar batsa da yaro ƙarami. So abin da ya dame ta, da mijin ya dawo ta faɗa masa, amma dai kira shi, maƙota sun kira shi sun gaya masa, sai ya ce wai ai ba lallai ne abin da aka faɗa gaskiya ba ne. So ta ce ya ƙara aure mijin, tayi tayi ya kai ƙanin nashi gidan amaryar. Mijin ya ce wallahi ba zai kai shi ba, dole a nan zai zauna. So matsaloli dai, matsaloli dai, ta yi magana, ta yi ta yi, an ce ba za. Kuma ta ce yanzu ba ta ma samun nutsatsen bacci saboda yaranta ɗakin su daban. To tana tsoro kai ya lalata mata yara cikin dare, sai dai ta tashi. Ta ce ba ma ta iya bacci saboda ta je ta dinga duba duba yaranta me suke ciki. Shine take neman malam ya bata shawara don Allah ya kamata a yi.
Ai ayin da ya kamata ai kawai ta kore shi. Shine iya abin da zan faɗa. Duk yanda za a yi ta kore shi, ta kore shi, saboda zaman haram ne. Ka gane hujjata?
Eh.
Tunda ita gidanta ne, ai ta ci gida da 'ya'yanta
har huɗu.
Har huɗu. A zo a kawo mata balagagge, a sa mata shi. Wani ai zalunci ne. To kaga irin wannan tambayoyin, wannan shi ke nuna mazan wasu azzaluman mutane ne.
Ƙwarai kuwa.
Sannan kuma malam, da rayuwa irin ta maguzanci. Yanzu in bam da ba ma guje ba, ko ba ma guje ya yi wannan.
Wallahi.
To ni jiya ne ma aka yi wata fatawa, wani yake gaya wani arne ne To arne ne ma dai. To wai shine shi ma dai yake kwana da ƙaninsa da matarsa a ɗaki ɗaya. To amma shi ma ɗin arnen daga baya ya kori ɗan uwan nasa.
To, arna ma ke.
Yaya za a yi musulmi ya wannan? Kuma yaya za a yi iyaye ku goyi bayan wannan shakiyancin da tsiyar?
Sun goyi baya.
Ba daidai ba ne. Da haka ki je ki nemi yancinki. Ya halatta duk yaƙin da zaki a nan ki kore shi, ki kore shi. Dan ban san yanayin da take ciki ba ne ba. Wallahi da sai a gaya masa ko ya kori yaron nan ko kuma akan aurensa. Kawai ki garka masakata ya ƙari shi bugun ƙofa ba za ki buɗe ba. Da zarar ya fita ki bar shi ya kwana a waje. Idan kika tada hankali akan haka mijin ya abun nan, kuma mijin a ko ina yake a Najeriya, a kai shi wajen wani malami na addinin musulunci a gaya masa ga abin da yake, za a gaya mai gaskiya. Ki tsaya ki yaƙi da gaske, ki tabbatar kin fidda wannan mutumin. Ya rinka zuwa yana karɓar abinci, ga tuhumomi sun tabbata. Ya za a yi namiji balagagge yana sharing banɗaki da matar yayansa, ya zo suna kwana a gida guda, kuma mijin kai, Allah ya sauƙi, wallahi Allah ya sauƙi. Wannan mata tana buƙatar tallafi, wannan mata tana buƙatar taimako, kuma ya kamata iyayenta su fitar da ita daga wannan ƙangin da take ciki don zalunci ne. Kuma shi wannan mijin da makamantansa Allah shiryar da su, kurin Allah gyara su. Amma wannan zama da kuke yi, ina maimaita miki, zaman haram ne. Ki je ki gaya mai gidanki, wallahi zaman haram kuke, kuma ya cuce ki, ya kuma zalunce ki. Kuma duk yanda za a yi ki iya kwatan hakkin ki, ki kwata. Ki garkama ƙofa, ya yi bugun duniyan nan, in zai cire ƙofar nan kar ki buɗe mai. Kurin shi ne maganinsa. Wannan halwa ce ta haram. Yanzu ranar da baya nan yake ɗakin wancan, tare fa suke kwana kenan.
Ƙwarai.
Kuma an kama shi kamar yadda ta faɗa, yana abin ɗin banza da 'ya'yan makota. To yanzu ita 'ya'yanta akwai garanti?
Babu.
Babu.
Ko bacci ta ce
Ita ma ba ta, to ya za ta iya yin bacci? Ba za ta iya yin bacci ba. An zalunci wannan mata, an shiga hakinta. Ki haɗa masa kayan ki waje da shi kwanan. Allah ya sauƙi. Ku bar wannan fatawar ta tafi a haka. Abin da ya kamata a yi kenan, in ba an ɗan yi rigima ba, ba za a zo a daidaita ba. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan wai yake cewa ko take cewa wai ya halatta mutum ya dinga kwana da matansa biyu?
To ka duba dan Allah wani abu. Wai wannan Wai daga ina kake ɗebo tambayoyin nan ne da Allah?
Wai da mu'amala. Wallahi rubutowa suke yi. Turowa Wallahi tallahi shi dai ina ga ita ta turo tambayar.
Kuma duk a ƙasar nan ake wannan abu?
Wai mata biyu da mu'amala aure tare. Ana yi ne fa malam, shi yasa suke tambaya, da ba a yi ba.
Mutum mai mata biyu ya haɗa su, su matan kam aladu ne su ko jakuna ne su? Sai su yadda?
Suna yadda malam. Suna yadda su shine yanzu dai take
Kai, wannan al'umma lalacewa ta isa. Mutum matan aurensa guda biyu ya haɗe su a ɗaki guda ɗaya na mu'amala juna ɗaya na ganin ɗaya. La ya juz. Bai halatta ba. Wannan maguzanci ne, ina ga ko ba maguje bai zai wannan abun ba. Matanka matanka ne. To amma ita ɗayar ya halatta daga tsiraicin ɗayar? Ai bai halatta ba.
Ƙwarai.
Kuma wannan wani irin dabbanci ne da rashin kunya wannan.
Ka san ana kallace-kallace yanzu, turawa suna yin abubuwa sosai a dinga kwaikwayon su. Mostly.
Allah ya sauwaƙe. Malamai, ku ci gaba da karantar da mutane addini, a ci gaba da yaɗa wa'azi da da'awa. Wannan mummunar ɗabi'a ce mara kyau. Allah ya shiryar da mu.
Amin.
Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan ta take cewa mijinta ya kasance matafi. To amma wai shi kawai sai ya dinga dawowa, ba zai faɗa mata zai dawo ba. Kawai sai dai ta gan shi a gida. Kuma ta ce ta ji an ce a addinance babu kyau. Kuma wai ya ce ko ta ce masa ko zarginta yake yi, ya ce shi ba zarginta yake ba. Ta nuna fushinta akan hakan, amma dai still ya ƙi ya daina. Ya ce shi gidansa ne, dole ba zai faɗa mata ba, kuma duk sanda zai dawo haka zai dinga dawowa. Shine take so malam ya bata shawara.
Mijinki bai da gaskiya. Mijinki ya saba sunna. Mijinki ya saba koyar annabi. Duk wani namiji da zai fita daga gidansa zai tafi ya dawo, lalle sai ya sanar da matarsa zai dawo. Hadisi ne ingantacce. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce kada ɗayan ku yi tafiya la ya turuq ahlahu turuqan, kada ɗayan ku Ya zo ya afka wa iyalinsa cikin dare ba tare da ya sanar da ita ba. Manzo Allah a wata riwaya ya ce sai ya sanar da ita. Hakkinki ne in zai dawo ya sanar da ke. Annabi ma idan ya tafiya, idan bai sanar ba baya dawowa. Alayhi salatu wassalam. Dole dole ne maza ku sanar da matayenku in za ku dawo. Musamman yanzu da Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya yassare hanyar sanarwa, ga wayoyi, ga saƙoƙuka, ga waye da sauransu. To ya kamata a kiyaye. Haram ne mijinki yayi kuma ba daidai ya aikata ba. Ki ci gaba da ja masa kunne da nuna masa shari'a. Ku rinka haɗa su da malaman addini su rinka yi musu fatawa ko sa ɗan samu sanyin rai su bi sunna. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa mijinta ne ya je umra, so ya sake ta, to amma da ya dawo sai ya zo a yi sulhu. To ya kafin a yi sulhun sai ma'amala aure ta shiga tsakanin har ta samu ciki. To amma dai cikin ma dai ta ce ya zube. Wai amma wai ya ce shi fa bai mai da ita ba.
Ai bai isa ba.
Shi ne wai take cewa tana cikin kokwanto. Sannan wai abokin mijin nata shi ma dai ta tambaye shi, wai ya ce wai shi fa bai mai da ita ba. Shi ne take tambaya ita wai yaya.
Ai tsayar rayuwa jahilci kenan, rayuwa ba addini, rayuwar maguzanci. Ai duk mutumin da yake da mata ya sake ta, in dai bata gama idda ba, yana dawowa da ya kwanta da ita, ai ta koma kenan.
Automatically.
Ƙwarai kuwa. Don haka ki gyara cikin nan ki tura masa ɗansa ne ya je ta hidima, ba wani kokwanto, kuma ki zaman ki kake fita. In ya matsu ya kai ki kotu. Kina sakaci kina yadda, to kenan zina kuka yi. Zina kuka yi. Haka aka yi mun wata fatawa kwanaki irin wannan, wani ya saki wata yarinya. Haka kurin fa bayan ya sake ta sai je keɓanta da ita, ta saduwa da ita. Wai kuma wai tana cewa wai yaushe zan koma gida. Na ce yau me sai kin nemi izinin sa ki tattara kayan ki koma kai. Sai ce shi fa gaskiya ba mai da ita yi ba. Sai na ce to wannan kwanciyar da ya ta yi da ke fa? Wai ya ce wai shi dai bai mai da ita ba. Kenan zina kuka yi. Ke kin yadda zina ya zo da ke? A'a. Malamai sun faɗa, malaman fiqh Allah musu rahama, yana daga cikin alamun miji ya mai da matarsa ya kwanta da ita bayan ya sake ta. Da haka ki koma gidan mijinki ki ci gaba da zamanki, idan bai yadda ba ya kai ku kotu ku haɗu, alƙali ya je ya muku hukunci. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa ita ma su biyu ne a wajen mijinsu. Uwar gida wai ta yi digiri a accounting, ita kuma amarya ta yi a ɓangaren lafiya. To shi mai gidan yana aiki a ɓangaren lafiya sai ya samar wa amarya aiki. Ita kuma uwar gida bai sama mata ba. Ta yi masa magana sai ya ce wai fannin karatunta ne, bai da hurumin sama mata aiki. Ta ce tunda ta iya sana'ar ɗinki yana da wadata ya ba ta jari, sai ya ce shi ba zai siya ba. Wai hassada take wa amaryar don ta samu ci gaba. Kuma ta ce baya ba ta ko sisi don ta yi buƙatun ta yau da kullum. Shi ne take tambaya hakan adalci ne kuma
Ba adalci ba ne, ba adalci ba ne, ba adalci ba ne, zalunci ne wannan. Zalunci ne. Kamar yadda ya sama wacce aiki, ke ma ya nema miki aikin da ya dace da ki. Wannan shine balancing, shine daidai. Duk da cewa nema wa mace aiki, ka nemar wa mace aiki, wannan ba wai wajibinka ba ne a shari'a, to amma kyautatawa ce. To kuma tun da ya ware wata ya mata wani abu, to ita ma wannan zai mata. Ita karatu ta, ita ma wannan karatu ta yi. Me zai ce wace wai hurumin aikinta ne bata, sai ka nema mata. Sannan abu na biyu, in banda zalunci irin na mazan wannan zamani, ka bata jari ta yi sana'a mana, ka yaye mata bakin ciki. Wannan ta ji tana ɗaukan albashi wajen 100,000 a wata, wannan kuma ka bata jarin gishiri da magi da omo da manja da man gyaɗa da kafi zabuwa, ta zauna ta rinƙa ita ma ta samu abin da ta rufa ka asiri, ka ce wai ba za ka yi ba. Wato ya kamata alƙalai su rinƙa tsaurara hukunci akan irin waɗannan mutanen wallahi. Allah ya sauƙi, Allah ya shirya da shi.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa menene hukuncin yin saukar Alƙur'ani ga mamaci?
Shi asali saukar Alƙur'ani ibada ce da mutum zai yi wa karan kansa shi. Muka tashi kai ta sallah ne, kaga wa kanka za ka yi. Don haka bid'a ne a ce wai wani ya mutu a je a sauke mai Ƙur'ani sau biyu, sau uku, sau kaza. Amma kuma ya halatta a karanta Ƙur'ani a sauke, a yi in an sauke ɗin a yi tawassuli da saukan, a yi addu'a Allah ji kan wani. Amma a ce wai a karanta masa Ƙur'ani shi da ya mutu, wannan baya cikin aikin salaf, baya cikin karantarwar magabata na ƙwarai. Sai a yi ƙoƙari a kiyaye, wallahu alam. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa ya halatta a sa wa yaro suna Ansar, sannan kuma mijinta yana neman aiki, suna neman addu'a don Allah a sa su a cikin addu'a, suna cikin damuwa.
Allah ya ba su nasara, Allah ya ba su aikin da za su yi. Shi suna Ansar kamar Ansar da Intisar ne, suna ne dai mai kyau, suna ne dai bai da wata illa sunan, ana nufin taimako, taimakawa. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan ita bai so take malam yi bayani akan alwala ba tare da tsarki ba. Saboda wai ko a makarantu haka ko a unguwa akwai mutanen da wai ba sa yin tsarki kafin su yi alwala. Kawai sai dai su je su yi alwalar su su yi sallah. Idan aka musu magana sai su ce wai ba sa jin fitsari. Ko an wuni a makaranta ta ce wasu saboda wai ba sa son su ɗauki infection ba za su je su yi fitsari ba, kawai sai dai wai su yi alwala.
To ai dama ita alwa shi tsarki ana yin sa ne inda buƙata ai ko.
To yau ita tunanin ta Yauwa.
Abinda bata gane ba kenan, Tsarki ana yi ne inda buƙata. Idan akwai buƙata mutum ya yi tsugunu sai ya tsarki, in bai yi ba mutum zai iya hana kansa ya shiga ban ɗaki ya alwala sai ya sallah. Wannan ba laifi ba ne.
Dai ba matsayi fitsarin yake.
Sai dai matsewa ne, in matsewa ne wannan annabi ya hana, wala huwa yudafi'u al-akhbathan, ko matse fitsari ko matse bayan gida, wannan haram ne mutum ya sallah yana cikin matsuwa. Amma mutum ya ga zai iya riƙewa normal ya sallarsa, baya so ya shiga ban ɗakin dan kai ya cutu ko ya bi layin ban ɗaki, ya halatta, babu laifi ba ne hajiya. In kin ga dama za ki iya yi ke ma, wallahu alam. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa shekarar ta 8 a Saudiya tare da mamanta, ta ce tun a cikin shekara ta 6 take cewa mahaifiyarta fa ita gaskiya gida take so ta tafi, tana so ta yi aure. Amma na mahaifiyarta ta ce gaskiya sai dai ta ci gaba da neman kuɗi. Ta ce shekarar ta 20 yanzu haka da haihuwa. Shine take tambaya idan ta tafi gida ta je ta aurenta bata saba mahaifiyarta ba.
Bata saba mata ba, dan bai kamata ta je ta mata biyayya akan barna bayi. Aure shari'a ne, aure addini ne, kuma lokacin ta yayi tana buƙata ta yi aurenta, bai kamata ta biye ta dan ta tara mata kuɗi kawai ta ki ta je ta aure ba. Ki dawo gida ki mata sayayya mai kyau. In ta yi faɗa ki ce hajiya yi haƙuri ga wani, ki je ki auren ki. Kar ki saurare ta. In ta yi fushi a ba ta haƙuri, uwa ce. Kar ki faɗa da ita, kar ki jayayya da ita, amma auren ki shi ya fi miki alheri akan zaman Saudiya, zaman takari ko zaman mai, ko da yake ba a so a faɗi wannan kalmar to amma dai wai dan mutane su gane dai. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa ita ma ta aikata wani babban laifi, hankalinta bai ya ƙi kwanciya. Ta ce wai a online ne haka, wai wani kawai sai ya ce, sai ya zo yana yin live haka, sai ya ce yana yin istikara, sai a ɗau lamba ko ya ce ka ɗauki lamba kaza, sai ka ce ya ce dai a tura kuɗi. Ta ce wai ta tura sunanta da na mahaifinta da mahaifiyarta da sunan wanda za a yi mata istikara a kai. Ba a fi awa ɗaya ba sai ya bugo ya ce mata ai shikenan, ai akwai alheri a wannan auren. So abin da yake damunta, so ta ƙara bin wani shi ma wai zai mata istihara, shi ma ya ce wai ta tura hoton tafin hannunta da sunanta, ta ba shi da kuɗi dai. To ta ce yana yin abin wai sai ta ji ya fara maganganu na aljanu dai haka. So dai shine yanzu abin yake damunta.
Dole ya dame ki tun da kin je gidan boka, duk bokaye ne kika je gurin su. Annabi ya faɗa mana ta kahinan aw arrafan fa saddaqa bima yaqulu faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya je gurin boka ko wajen gobe da nisa ko mai bugun ƙasa ya gaskata shi da abin da ya faɗa, ya kafircewa da abin da Allah ya saukar annabi Muhammadu, shi ne Qur'ani. Ki je ki tuba, Ki nemi afuwar Allah. A wata riwayar ta Muslim, idan mutum ya je gidan boka sallar su kwana 40 ma babu, ba za a karɓa ba. Da haka wannan ba wani magana istikhara, haka suke fakewa istikhara istikhara, suna cutar da mutane, suna yin ƙarya. Ƙarya yake yi, shi ya san gaibu ne, ƙarya yake, shi ya san gobe. Da abin da yake bayan nan ba wanda ya sai baka labari sai Allah. Ku daina ruɗuwa ku mata, kuna kai kuɗin ku ana cutar ku. Kuna da gajeren tunani mata, ana cin kuɗin ku, bokaye suna cin kuɗin ku, matsafa suna cin kuɗin ku akan neman aure ko neman miji. Ki je ki tuba, ki daina zuwa, ki samu malaman sunna ki tambaye su su miki addu'a Allah baki miji na ƙwarai. Allah ya ce miki mu, wallahu alam. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Take cewa mijinta ne wai idan ta sa irin ita sa ƙananan kaya na burge ta haka. So shi kuma idan ta sa ƙananan kayan na ran shi ɓaci yake, sai ya fita ma ya batta. Sai cikin dare zai dawo ya tashe ta kuma ya ce zai alaƙa aure da ita. Kuma ta ce ita idan ta tashin nan, in ya tashe ta cikin daren nan aka yi, ba ta iya komawa bacci kwata-kwata. So shine take tambaya, sa wannan ƙananan kayan da take laifi ne, za ta daina ne ko kuma ya za ta yi?
To, na farko dai ita mace ai tana yin kwalliya ne don ta burge mijinta abin da yake so. To tunda baya so sai ta bari. Sai ta tambaye shi me yake so, wani irin kaya yake so, dogaye yake so, mayafi yake so, bargo zai za ta rinka ɗaurawa, duk abin da ya ce shi yake so sai ta yi masa, tunda hakkinsa ne, shikenan. Sannan kuma ta yi ƙoƙari ta jira shi, kar ta kwanta baccin nan, kar ta jefa kanta cikin ciwo. Wasu in sun yi bacci aka tashe su ba sa iya koma bacci. To ki shagalta da wasu ayyuka, ki jira shi, ku daidaita da shi akan wani lokaci da zai rinka dawowa. Idan yana doguwar hira a ce ya rage, hakkinki ne wannan. Idan ko kika riga kika kwanta kika yi bacci, tunda za ki cutu da bai halatta ya tashe ki ba, tunda za ki cutu da iya cutar da ke, ki kuma ya biya buƙatar sa, wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. Don haka su daidaita da shi akan lokacin da ya kamata, lokacin da ya dace. Kuma mata suna haƙuri da maza akan wannan. Mata suna zama su yi ta jiran maza, su yi ta jira. Duk matar da mijinta yake da kwana a ɗakinta, ko ƙarfe nawa zai kai ba za ta yi bacci ba, kaɗan ne suke iya bacci. To kaga magana ta Allah, akwai nau'i na zalunci a cikin wannan. Amma dai ki masa kwalliyar da yake so, tunda baya son wannan sa kayan, ki daina sawa. Ki tambaye shi me kake so in sa, ki rinka sa masa abin da yake so, shikenan a zauna lafiya. Allahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa bai ya fita ne daga gida, matar shi sai ta kiranta a waya, ya manta abu haka, sai ya dawo dai sai ya gabata nan, sai ta dawo kuma wai sai ta ce wai cikinta ne yake ciwo, ta fita ta sayi ruwan sanyi. So shine yake tunanin gaskiya kamar fa tana fita ba izinin shi, shine ke neman shawarar malam.
Ya sa ido a kanta kuma ya rinka bincikanta. Insha Allah idan halinta ne tana fita ba izini zai gane kuma zai kama ta wataran. Amma kar ya mata hukunci akan abin da ba shi da tabbaci akai, ba shi da dalili tabbatacce, kar ya mata hukunci. Amma dai ya sa ido akan ta, wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta ƙarshe yake cewa yayi auren family ne, auren dangi ne yayi. To bayan wata 4 da auren ya ce matsala ita ce yanzu babu zaman lafiya, ba ta jin magana, idan kuma ta yi wa iyayenta magana a kai dai ba ta daina ba. Ya ce ba ta sallah a kan lokaci, idan ya ajiye mata kuɗi kawai sai ta ce ya ajiye ya tafi. Sannan idan ya dawo daga aiki irin da ya neme ta sai ta ce wala ita fa bacci za ta yi. Shine yanzu yake neman shawarwarin malam, ya ce wai dama kuma iyayenta yan bid'a ne, shi kuma ahli sunna ne.
Ba ai ba wani abu, abu ne zahiri kawai ya haɗa kuɗin sai ƙara aure. Duk macen da take wa mijinta irin wannan ɗabi'ar, kar ya ɓata lokaci kure mata kishiya. Samu wata yarinya gangariya wanda za su yi soyayya da gaske da ita, ya auro ta. In ma sallamanta zai ya bari sai ya yi auren tukunna, ya nuna mata lalle akwai wasu matan masu kula da miji. Amma ta zalunce shi kuma ta shiga hakkinsa. Shi yasa wasu matan su ma ba su da kirki wallahi. Wanda kaga wannan halin ta ai bai da kyau ai. Ka tsaya tsayin daka, kai mata faɗa, kai mata nasiha, ka nuna mata hakkinka ne a kanta kuma wajibinta ne shine zaman auren. Idan ta ƙi ta yadda haka ta ga za ta rayu, kai kuma kaga ba za ka iya ba, ka sallame ta.
Ga sunan Allah ya albarka yanzu dai masha Allah, sai dai kuɗin kashewa ne babu kawai. Amma dai lallai duk macen da za ta rinka kafa mijinta irin waɗannan dokoki, to ya kamata maza maza ya ɗauka mataki na gaggawa. Amma ni ban ce ka sake ta ba, kawai shawarar na baka, ka ƙara aure. In ma babu 'yar birni ta yi tsada, tsallaka wani ƙauyen garin ku haka. Idan a Kano kake, tsallaka Gwarzo Gwarzo ɗin nan, Ɗan Batta Ɗan Batta, Wudil Wudil ɗin nan, waɗannan garurukan masu albarka na kusa da mu. Ka je ka samu wata budurwa gangariya ka shigo da ita birni, ka ga ladabi da biyayya da za ta yi maka. Wato abin da za ta yi kurin ka rabu da ita, za ta ɗauke ti. Ita mace wuƙa ce wacce take wasa wata. Ya kaga wuƙa in ɗaya ba ta da kaifi, kuyas kuyas kuyas, sai kaga duk guda biyar sun yi kaifi. To haka mace take.
Gaskiya ne.
Eh, sai da competition. Allah ya ganar da mu.
To Allah ya saka da alkhairi. To masu sauraro, duka duka a nan muka
Akwai tambayar da aka bi mu bashi satin da ya wuce.
Ok, a yi ta?
Ina.
Ok, akwai wanda ya rubuto tambaya last week, ta rubuto tambaya ta ce mijinta ne ya sake ta, sun yi wajen wata 3 suna tare, kwata-kwata babu alaƙa aure, bai taɓa kula ta ba ko taɓa hannunta bai ba. Ta ce kuma sai ya sake ta. To da ya sake ta kuma sai ya ce yanzu ya dawo da ita. Ita kuma ta ji an ce babu idda ga wanda ba ya alaƙa aure ba. To dama ta ce kuma dama dai ba ta son shi. Auren dole kama aka mata. Shine take cewa to
Yanda abu yake shine kamar yadda wancan satin na fara bayani ban gama ba. Allah ya yi bayani a cikin Alƙur'ani: ya alladhina amanu idza tallaqtum an-nisaa min qabli an tamassuhunna fama lakum alayhinna min iddatin ta'taddunaha. Idan kuka saki mata, duk macen da aka aure ta kuma aka sake ta kafin a yi alaƙa da ita, ba su keɓanta ba, ba su sadu da juna ba, to ai babu wata idda, ko ba ka ba ne? Amma idda ana yi ne don a tabbatar da akwai ciki ko ba to shi ita ma ba su taɓa haɗuwa ba. Wannan kenan. To tunda babu idda, daman an ce namiji yana da daman ya dawo da matarsa bayan ya sake ta, ai saboda tana masa idda ta wata 3 ko jini 3 ko. To ita wannan ai babu ma iddan a kanta. Da haka yana sakinta, in yana so ya mai da ita, to sai dai je shiga layin manema kuma sai da sabon ɗaurin aure. Bai isa ma ya dawo da ita ba sai da sabon ɗaurin aure, tunda ai famalakum alaihinna min iddatin ta'tadduna. Dan haka tunda babu idda, ke kin ci bulus, lafiya lau, ki je ki auren ki. Ko ya ce ya dawo da ke sau 1000 baki dawo ba, to ai babu idda a kai, bai da iddarsa a kanki. Da yana da iddarsa a kanki ne da yake da dama ya dawo da ki. Tunda bai da iddarsa a kanki, bai isa ya dawo da ki ba, sai dai ya je ya bi layin zawarawa. In kin ga dama ki zaɓe shi, in kin ga dama ki kore shi. Halinsa ne ya jawo haka.
Kuma da yana son ta ya ajiye ta wata 3.
In ban da wulaƙanci, ai malam maza nan ba su da kirki wallahi. Kai ba da kai aka yi mana wata fatawa shekara 5 fa.
Eh, ƙwarai kuwa.
Mutum ya auri mace shekara 5 ba ta taɓa ganinsa ba, bai taɓa ganinsa ba, kuma wai iyaye, waɗannan iyaye, wai an yi magana ai haƙuri, ai haƙuri. Kaga wannan harkar ai haƙuri, ai haƙuri, ana cutar da 'ya'yan mutane, ana ai haƙuri, ai haƙuri, wallahi ba daidai ba ne. Shekara 5 mutum ya auri mace yana can yana karamniya a yawon duniya.
Sai da alƙali ya kashe auren kuma ya dawo.
Dan wulaƙanci, sai da alƙali ya kashe auren kuma ya dawo. Ba yi da wani haƙƙi ai, tunda aure ya mutu zance shi ma ba wata idda, ta ci bulus. Allah ya ganar da mu, Allah ya taimake mu.
To Allah ya saka da alkhairi. Masu sauraro, duka duka a nan muka zo ƙarshen shirin. Kada ku manta za ku iya ci gaba da turo da tambayoyinku a group ɗin Malama Hafsat wanda suke ciki, ko kuma ta Facebook ko TikTok Dr. Abdallah Usman Gadon Kaya ko Injiniya Abdullahi Adam Musa, har da Instagram ma da za ku iya dinga turo da tambayoyinku. Sannan akwai lambar waya +234 80 9845 9565. Sannan akwai Malam Ali Mustapha na TikTok, mutane suna yawan tura masa tambaya. Ya ce a sanar da ku ba ta nan channel ɗin ake tura tambaya ba, kamar da yadda muka faɗa ana turawa ne a Page ɗin Dr. Abdullah Usman Gadon Kaya ko Injiniya Abdullahi Adam Musa ko ta lambar WhatsApp ɗin da aka bada. Muna godiya da wanda suka ɗauki wannan shiri kai tsaye: akwai Salis Muhammad Nasir Taraba, akwai Lukman Bello Nawaila, akwai Aminu Ibrahim Giyaɗe, sannan kuma da babban editan mai editin wannan tambayoyi, Malam Abdullahi Rabi'u Mustapha. Akwai wanda suka rubuto da addu'o'i na neman haihuwa da neman mijin aure da marasa lafiya. Sannan nima a sa na addu'a, za mu yi exams gobe, promotional exams a office insha Allah.
To, muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala da kyawawan sunanakinsa da in an roƙe shi yake amsawa. Duk wanda ya rubuto takarda yake buƙatar addu'a da waɗannan larurori da injiniya faɗa, Ubangiji Allah ya biya musu buƙatunsu. Allah ya bada nasara, Allah kuma ya yi marasa lafiya, Allah ba su lafiyansu, masu lafiyan Allah ya kare musu lafiyarsu, Allah ya ba mu lafiya, zaman lafiya. Muna kuma buƙatar addu'a ta musamman ga shi dan uwa Injiniya Abdullahi Adam Musa Dutse akan wannan jaraba da suke gabansa, Allah ba shi nasara. Ba shi kaɗai ba, duka waɗanda za su yi, Allah ba su nasara, Allah ba su tawfiƙi, kuma Allah ya taƙaita duk wani abu na wahala. Allah ya ba mu lafiya, Allah ya ba mu lafiya, Allah ya ba mu lafiya. Marasa lafiyar mu a cikin gidajenmu, Allah ya ba su lafiya. ‘Ya'yanmu Allah sa musu albarka, zuri'ar mu Allah sa musu albarka. Allah ya taimaki musulunci da musulmai, ya taimaki sunna da Ahlus sunna. Ubangiji Allah ya ɗaukaka da'awa ta tauhidi. Allah Ubangiji ya taimake mu akan rayuwa, akan imani, akan musulunci. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.